الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu mutunci, ga gaisuwa nan irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana ɗaya daga cikin mabiya Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata a gare su, ya kasance yana fama da wasu malamai waɗanda suke adawa da wannan mazhabi na iyalan gidan manzon Allah. Duk da iya ƙoƙarin da ya yi domin ya gamsar da su da hujjoji da dalilai wanda suka zo daga nassosi na Alƙur'ani da kuma hujjoji na hankali, amma mutanen nan ba su ko ɗaga mai kafa ba. Bayan ya iya ƙoƙarinsa gurin domin ya ga ya daƙile wancan hujumin da waɗancan bayan Allah suke mai, wato makiya mazhabin iyalan gidan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata a gare su, sai wata rana ya tunanin akan zai nemi agaji na ya gayyato wani daga cikin malami da ake ce mai Sayyid Yahya Alwa'izul Yazdi. Sai ko ya gayyato shi zuwa gidansa a wata munasaba. Wannan bawan Allah Sayyid Yahya ya zo ya yi muhadara mai zafi, ya gargaji makiya iyalan gidan manzon Allah, ya kawo falala da take tabbatar da imamancin iyalan gidan manzon Allah, sannan ya tabbatar da batan abin da waɗanda suke gaba da iyalan gidan manzon Allah suke kai, ya musu fata-fata da hujjoji. Ashe waɗannan bayan Allah ɗin duk sun ji abin da ke gudana. Sai suka ce, to wannan mutumin idan muka bar shi lalle zai iya juya ƙwaƙwalen mutanenmu, don haka me ya kamata mu mai? To dama su akan abin da aka gina su kenan, shine ta'addanci da shan jinin bayan Allah. Sai suka ce, to yanzu ba mu da zaɓin da ya rage a gare mu shine illa mu kau da Sayyid Yahaya, tun daga shi ma ya fi wancan zafi, kawai mu kau da shi daga doron ƙasa, mu kashe shi ma'ana. Waɗannan mutanen sai wata rana suka zo suka haɗa baki da wasu mutane akan su gayyaci Sayyid Yahaya zuwa ga wani wa'azi. Suka ce ma Sayyid Yahaya cewa ai sun shirya wata munasaba, suna so ya zo ya musu wa'azi. Sayyid Yahaya a matsayin shi na khadimi na Ahlul Bait yana ganin waɗannan masha Allah, sai ya amsa. Ashe bai san an shirya mai gadar zare ba ne. Yana zuwa bayan ya yi wa'azi ya gama, za a kai shi masauki, kawai suka yi can wani guri da shi, suka je suka aje shi da zumman su je su dawo su zo su halaka shi. Suka ɗauke shi suka shi can bayan gari, can cikin wata gona, suka faki idon mutane ba tare da kowa ya sani ba. A lokacin da Sayyid Yahaya ya tsinci kanshi cikin wani hali, gashi an kawo shi za a halaka shi, da 'yan uwa da abokai da iyalai, ba wanda ya san halin da yake ciki. Yana tunanin, to yanzu in na zo an suka kashe ni akan wannan halin, 'yan uwana da iyalaina wani hali za su shiga? Sai ya fara neman agaji na As-Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Ya yi raka'a biyu, ya fara addu'o'i, yana tawassuli da Sayyida Fatima salawatullahi wa salamuhu alaiha, yana istighasa, yana neman agajinta. Kawai wancan bawan Allah da ya gayyace shi na farko sai yake cewa a'a, bayan yana tsaka da wannan yanayi da ya tsinci kanshi a ciki, kawai sai ya ji kabbara a kusa da inda yake. Yana jin kabbara kawai sai ya sauri sai ya kama, sai ya gane cewa akwai alamar mutane, sai ya kama katangar da take zagaye da wannan gona, sai ya haura. Yana haurawa sai ya ga ashe wancan bawan Allah ne da ya gayyace shi, wanda yake mabi Ahlul Bait, wanda ya gayyace shi shine ya kawo mai agaji tare da wasu bayan Allah. Kawai sai suka ɗauke shi suka tafi da shi. A lokacin da ake tambayar wannan bayan Allah, ya ake ka gane Sayyid Yahaya yana cikin wannan gurin alhalin ba wanda ya san an kawo shi, kuma ga wuri wajen gari? Sai yake cewa ai a daidai lokacin bacci ya ɗauke ni ne, Sai na yi mafarki da Sayyida Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha take cewa ga ɗana can Sayyid Yahaya, maƙiya Allah suna gab da halaka shi, kai gaugawa ka je ka cece shi, in kai jinkiri lalle zai rasa ransa. Yace ina yi, tana faɗin haka sai na farka. Ina farkawa shine sai na taso tare da jama'a, muka zo muka kawo mai agaji. Wannan dalilin ne yasa na san cewa ga halin da Sayyid Yahaya yake ciki, kuma ga halin da ya tsinci kansa. Sannan shine ma dalilin da yasa har na san inda yake, har muka zo tare da jama'a muka zo muka kawo mai agaji. Wannan yana daga cikin falala na tawassuli da istigasa da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.